Muna tare da zanga-zanga, kuma har gobe in muka ga yanayi ya bayu za mu fito. Mu har gobe ba wani malami da muka yi amfani da maganarsa cewa kan mu fito zanga-zanga, babu wani basarake da muka yi amfani da maganarsa. Haƙƙinmu ne, kamar yadda muka gaya wa jami'an tsaro, sashi na 39, 40, 41 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama, kuma har gobe muna kan wannan ra'ayin, kuma har gobe mu haramta zanga-zangar lumana ba. Iya hargitsa social media da muka yi da wannan zanga-zangar lumana, iya ita kaɗai duk buga shugabannin sun tashi ba, hankalin su ya tashi ba. Sunana Comrade Umar Ibrahim Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, yaƙi da rashin adalci da bibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, wacce ta shirya zanga-zangar lumana a jihar Kano ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa.
To Umar, da me kake tafe?
Abin da muke tafe da shi shine saƙo ne muka zo da shi domin gaya al'umma cewar mun canja salon yadda za mu gudanar da zanga-zanga. Sakamakon a baya mun fito mun ce kan titi za mu hau, to yanzu mun canja daga kan titi, za mu yi zanga-zanga amma fa ba a kan titi ba. Sakamakon halin da muka samu labari na tsaro wanda yake da alaƙa da cewar ana zargin 'yan siyasa sun ɗauki nauyi domin ganin an yi hijacking ɗin abin nan, an kuma zo an farwa dukiyoyin al'umma da kasuwanni. Wasu guraren ma har an ambata irin guraren da ake tunanin za a je, matasa za su je su yi ta'asa da sunan mu mun fito. To shi ya saka akwai abubuwan da ma ba zan iya faɗa ba saboda ni ba jami'in tsaro bane ba, abubuwa ne da suka shafi na tsaro. Ya saka da gaskiya mu akwai barazana a tattare da fitowar, saboda in aka fito ɗin, ƙungiyar mu ta fito, mu al'umma muka gaya za mu fito, kuma mu cikin lumana muka ce za mu to kuma duk abin da ya faru al'umma za su ga cewa ƙungiyar mu ce ta jagoranta, kuma ƙungiyar mu ce ta yi. To shi ya saka sakamakon waɗannan bayanai da muka samu bayan mun je mun zauna da jami'an tsaro sun ba mu shawara, kuma ba mu ɗauki shawararsu ba, mun ce za mu yi. To kuma a yanzu zancen ma da nake maka ba su sani ba. To shi ya saka muka zauna muka yi meeting, muka ce to menene matsaya da ya kamata, tunda yanzu dai wannan ba jami'an tsaro ne suka gaya mana ba na cewa za a farwa waɗannan 'yan siyasa suna da interest a kai. Muka ce to mu zauna mu duba mu ga a matsayinmu na ƙungiya da muke kare haƙƙin ɗan adam, bibiya akan shugabanci na gari, kuma a ɗaya daga cikin abin da za mu yi zanga-zanga nan akwai shi ne rashin tsaro. Sai muka kalla muka ce to me ya kamata mu yi domin ganin cewar mun kauce wa wannan a matsayin mu na 'yan Kano? Duk wanda ya zo ya taɓa kasuwannin Kano, iyayenmu 'yan kasuwa ne, ba za mu ji daɗi ba. Sai ma aka ƙara kawo mana wani wannan cewa an je an fasa sito a Caranci, an ɗebi shinkafa buhu 600. To wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, domin mu ba mu fito da niyyar a farwa kayan kowa ba, ba kuma mu fito da niyyar cin mutuncin wani ko cin zarafin wani ba. 'Yancin mu muka fito nema na wannan hali da aka jefa mu na ba daɗi. To shi saka muka ce mun canja mata salo daga hawa kan titi zuwa mu taru a gu ɗaya, mu kira ku ku 'yan jarida na duk kafafen yaɗa labarai, mu zo mu gaya muku wannan halin da muka tsinci aka jefa mu, gwamnatocin ƙasar mu suka, shugabannin mu suka jefa mu a ciki, domin ganin cewar mun nemi a kawo mana ɗauki. Kuma mun rubuta wasiƙu, takarda kenan, zuwa ga gwamna, zuwa ga hukumomin tsaro, zuwa ga 'yan majalisun mu, ministoci, 'yan majalisun tarayya da majalisar dokokin Kano akan halin da ake ciki. Mu kuma gaya wa cewa waɗanda muka gayyata fitowar zanga-zanga cewa yanzu gaskiya ba za mu yi zanga-zanga hawa kan titi ba kamar yadda muka ayyana a baya.
Wai ana ganin cewar ko a baya ai musamman ma malamai sun faɗa muku cewar ita irin wannan zanga-zanga da kuke ganin cewar ita ce mafita, kamar akwai matsaloli a cikinta, amma kuka ƙi yarda.
Eh, ita ce mafita, gaskiya ne. Har gobe muna tare da zanga-zanga, kuma har gobe in muka ga yanayi ya bayu za mu fito. Mu har gobe ba wani malami da muka yi amfani da maganarsa cewa kan mu fito zanga-zanga, babu wani basarake da muka yi amfani da maganarsa. Haƙƙinmu ne, kamar yadda muka gaya wa jami'an tsaro, sashi na 39, 40, 41 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama, kuma har gobe muna kan wannan ra'ayin, kuma har gobe mu haramta zanga-zangar lumana ba. Amma a jihar Kano ne da muka fuskanci waɗannan ƙalubalen aka gaya mana, saboda in muka fito fa mun riga mun san abin da ya fito, ba Allah ne ya ɗora ba, saboda mun riga mun samu labari ba daga jami'an tsaro. Wannan labarin da nake gaya maka ko jami'an tsaro ba su san da shi ba.
To ana ganin cewar ita kanta wannan zanga-zanga ba za a iya nuna wani jagora guda ɗaya a ce gashi wannan shine jagoran zanga-zanga a Najeriya gaba ɗaya ko kuma a ɗaiɗaikun jihohi ba.
A jihar, ai mu ba magana muke ta Najeriya ba, mu magana muke ta jihar Kano. A nan muka fito muka ce mu muke jagoranta ta, ƙungiyar mu ta zo ta ayyana manufofinta akan abubuwan da ake ciki, ciki har da tsadar rayuwa, maganar Ƙarin kuɗin man fetur akan a dawo da man fetur ƙasa ɗari ko ai a Kano bayan da za ka zo ka ce babu jagororinta. Mu ne jagororinta, shi ya saka yanzu muka fito muka ce mun canza salo saboda girmama zaman lafiyar jihar Kano, saboda kare haƙƙin ɗan adam, ba ma so a janyo matsala da sunan ƙungiyar mu. To shi ya saka muka ce za mu nemi wasu hanyoyin, ba fa wai janyewa muka yi ba, a'a, mun canja ne. Kan titi ne da muka ce jama'a su fito mu haɗu, mun janye da Allah duk wanda kowa ya fita harkokinsa. In muka fita kasuwanninmu shine zai janyo a magance faruwar karyewar doka da oda da kuma farwa kayan mutane. Amma mu har gobe muna kan bakanmu na ci gaba da fafutukar ganin cewa an kawo mana ɗauki akan wannan abubuwa da ake mana da ba sa yi mana daɗi. Abubuwa ne da dama suka dame mu, kuma za mu fito a taron manema labaran da za mu gaya duniya waɗannan kuncin da muke ciki. Al'ummar mu ɗaya bayan ɗaya mutuwa muke, don haka mu jihohin muna amfani da wannan dama ma mu kira da jihohin da suke ganin su ba su fuskanci wannan matsala ta wannan 'yan siyasa na ɗaukar nauyi da kuma 'yan tada zaune tsaye da suke ƙoƙari kawo matsala ba, su su fito su yi zanga-zanga su cikin lumana, cikin girmama doka da oda, kuma haɗin kai da jami'an tsaro.
To yanzu a ina za ku yi ta, a gidaje ko kuwa a cikin unguwa kaɗai za ku yi zanga-zangar yanzu?
Amma mu a Kano Eh, za mu yi haɗuwar mutanen ne ba ma so a yanzu, ba wai zanga-zanga ce ba mu. Za mu iya yin ta online, kowa a cikin gidansu ya ɗau hotonsa ya turo mu ɗora a social media. Sannan mu kuma taron manema labarai kamar yadda na faɗa, mu kirawo ku 'yan jaridu da kowace kafar yaɗa labarai wajen isar da gwamnati. Sannan kuma mu rubuta takarda mu kai wa gwamna, mu kai wa duk wasu masu mulkin mu, mu kai musu domin ganin cewa an fita daga cikin wannan halin. Sannan kuma mun ɗebi wata 3, za mu duba mu ga yanayin. Idan mun samu canji, alhamdulillah, haka muke so. Idan kuma ba mu samu canji ba, za mu ƙara zuwa mu yi taron masu ruwa da tsaki domin ganin cewa za mu fito zanga-zanga ne wacce wannan in za mu fito ba ta ƙasa ba ce ba, ta iya jihar Kano ce, wanda kuma mu mun san ba mu da alaƙa da ta ƙasa. Kuma sannan mu za mu fito mu bayyana, domin ba zai yiwu mu ci gaba da zama ido muna kallon ana wasan kura da rayuwarmu ba. Al'ummar mu suna mutuwa saboda fatara, saboda yunwa, saboda babu abinci, kuma 'yan siyasa muna ganin suna wadaƙa da dukiyoyinmu, kuma suna yi ci barkatai da dukiyoyinmu, kuma suna jefa mu a cikin wani hali ba.
To amma kana ganin cewar wannan salon da kuka ɗauka na yin zanga-zangar watakila a gida ko kuma ta social media, su shugabanni za su ji aman wannan ƙorafi naku har kuma a samu cimma gacin abin da kuke muradi?
Sosai, ai yanzu ka gane wani abu, iya hargitsa social media da muka yi da wannan zanga-zangar lumana iya ita kaɗai, duk baga shugabannin sun tashi ba, hankalin su ya tashi ba. Mataimakin shugaban ƙasa ne fa ya ce baya iya bacci saboda wannan zanga-zanga. To ko iya wannan muka bari, ai mun yi nasara. Balantana kuma ba kyalewa muka yi ba, abu ne da za a yi ta gwagwarmaya, ba rana ɗaya za a cimma waɗannan abubuwan ba, saboda in ka kalli buƙatun ba na rana ɗaya ba. To za mu ci gaba da bibiya, za mu ci gaba da matsa lamba domin ganin cewa an yi abin da ya kamata. Mu ma mun rayu kamar yadda muke ganin masu mulkin da suke sace dukiyar jama'a suke rayuwa, kuma an dawo mana dukiyar mu, an kyautata al'amuran rayuwa wanda kowa zai masa daɗi, kowa zai alfahari da Najeriya. An daina cutar mu, an daina ci da rabon mu, kuma ana jefa mu a cikin masifa. Al'umma suna mutuwa ɗaya bayan ɗaya saboda yunwa. Mu muke rayuwa a cikin al'umma, a cikin talaka. Wallahi wallahi yanzu akwai wanda su ya manta ma shi yake bada kuɗin cefane a gidansa, sai dai abin da aka yi a ta lahani haka, al'umma suna ta mutuwa, ana cikin wani hali, mun rasa makaranta, kuma mu matasa ba mu da gobe. Muddin aka ci gaba da tafiya a wannan tsarin, wallahi ba mu da gobe. To don haka dole ne mu fito 100% mu yi wannan fafutukar, amma kuma yin fafutukar da abin da zai taɓa tsaron lafiya da dukiyar jama'a, tunda magana muke yi, ɗaya daga cikin abin da za mu yi zanga-zanga nan a kai shine rashin zaman tsaro, insecurity. To kuma yanzu idan muka fito, wa'annan ɓata garin suka fito suka yi amfani da wannan dama, aka saka kafiyu, aka yi waye, kaga mun ƙara circulate, mun ƙara taɓaɓɓara harkar tsaro. To shi ya saka muka ce ba za mu yi wannan ba, za mu nemi hanyoyin da saƙonmu zai isa ba tare da mun ba da gudunmawa wajen karyewar tsaro.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
Saƙona shine hukumomin tsaro, mun fasa yin wannan zanga-zanga akan titi, za mu yi a wannan. Kada hukumar tsaro da ta kare tuntuɓar mu, ko 'yan sanda ko DSS, saboda mu mun yi wannan. Sannan al'ummar da muka gayyato za su fito, kada su fito yanzu, mun janye, za mu bi wasu hanyoyi kuma za mu ci gaba da sanar da su akan halin da ake ciki.